Jikan mai gari ne. Jikan mai gari ne. Ga jikan mai gari ne. Jikan mai gari ne. Ayuba ne. Ah. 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 Jikan mai gari ne. Jikan mai gari ne.
Kolabo, Kolabo. Gari.
Ayuba.
Kolabo.
Ayuba, Ayuba, ya an kai lahiya? Ayuba, Ayuba, lahiya? Hito, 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 hito nan, hito nan, hito nan. Ayuba, lahiya?
Kolabo.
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 Ayuba.
Bai ciki.
Bai ciki, kai tsaya.
Kolabo.
Kai tsaya. Ayuba, amma dai kolabon ga ina ganin da gaske ka jawo shi. Lallai ina ganin ka jawo kolabon ga. Shakka babu. Gaskiya Ayuba, ina ganin ka jawo shi. Amma kolabon ga zan yi magani ne. Yaro ɗan sarauta, ɗan gidan sarauta, wanda yanzu ko da a ce na faɗi na mutu kai zaka gadi wannan kujera ta tunga sarki, amma a ce mutum guda ya takura ka har cikin bacci. To lallai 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 ko Kolabo zai gane bashi da wayo. A nan dai kakkar tunga sarki, lallai ban bari wani ya shige ma hanci. In ba ka iya caje shi, ina riƙa hancin ka in mace shi in cashe shi. Lallai ko wannan magana haka za a yi ta. Saboda haka yanzu ina Ayuba, muje, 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 zai maganin kwalaban ga.
Ya za ka ga raina bai ɓaci ba kuwa, bayan ka san babanmu baya son tarayya na tare da kai? Yanzun nan ma abin da ya sa ka ga na daɗe fa, saboda sai da na lallaɓo na samu na fito wurinka. Kuma ka san idan ya zo ya same ka wurin nan ba ƙaramin rikici za a yi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ina wuni?
Lafiya, ya yau?
Ya gajiya?
Alhamdulillah, ya gida?
Ya kwana biyu?
Lafiya galau.
Ya bari in baka da mutumiyar nan.
A ki tsaya mana, ai ba wani dogon surutu bane. Kin gane, dama na zo neman ta aka ce tana gidanku.
Ni dai ba ruwa na, a sha soyayya lafiya.
Na kira wayanki bai shiga ba, kuma na zo gida ban tarar da ke ba. Shine na yi tunanin bari in zo gidan su Lantana, maybe kina ciki, saboda gaba ɗaya yau a hargitse nake, tun safe ina kiran wayanki bai ji ya shiga ba. Kuma ke kin sani dole kusan ke rabin rayuwa ce wurina. So irin in ban ganki ba dole akwai damuwa. Gaskiya gaba ɗaya yau a hargitse nake, saboda gaba ɗaya ban ji muranki ba. Dama dama dai yanzu ganin da na miki na ɗan samu relax kaɗan. But gaskiya irin haka ko gaskiya bai faruwa. Wai me ya faru da wayanki ne haka?
Wallahi waya na yake kashe tun da safe.
Gaskiya irin wannan kashe wayan ma sai ki sa a ce miki ai gani can na faɗi. Muhim, kin san abin da kake so dole a kowane lokaci kana buƙatan kana kusa da shi. Ke kin sani ina son ki da yawa. So irin ban ji muryanki ba dole damuwa ya min yawa. Kin gane ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, mai gari.
Eh, ina kwana?
Ah, lafiya.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah. Ai na biyu nan fara daga ba kowa.
Eh, fada ba?
Eh, sai dai ce in mutu na in gani.
To, lalle ina nan zaure saboda na yi wasu 'yan ba'i shi na ce to bari in dan samu in sallame su kanin. To, barka da zuwa.
Ta barka ne.
Yawwa.
Barka ne.
Yawwa.
To, ni dai mai gari, ni ma'aikacin tsaro nake kuma ɗan sanda nake.
To, a'a, ai na ga alama. Kai da dai ba wani laifi mun kai ba.
A'a, ba laifi an kai ba. An turo ni na in taya ka aiki.
Masha Allah, wallahi ko ina da buƙatar haka. Barka da zuwa.
Lallai barka ne.
Barka da zuwa.
Lallai barka ne.
Yawwa.
Lallai nan aka turo ni mai aiki tare saboda an ce ana ɗan rigingimu kuma ba a kawo muku jami'an tsaro ba.
A'a. Wallahi wallahi mun ji daɗin tahowarka. Ni dai mai gari na ji daɗin tahowarka. Na ji daɗin tahowarka. Kuma barka da zuwa.
Barka.
Sannan kuma mina na a tsarin aikin su.
To, ana aikin mu dai masu layi ko wai layi kama shi muka.
To.
In mun ka kama mutum, muna ruhe shi kuma muna kai shi.
Ina to kana ji?
Eh.
Ban guje ma hanzarinka ba. In kun ka kama mutum kuna ruhe shi kuma kuna kai shi kotu. To ku dinga kawo wa inda mai gari ni ma saboda in ɗan samu abin da na lasa. Ka gane?
Ana irin wannan wani lokaci.
Barka ofisa.
Ana irin wannan.
Ka gane?
Ai ko ga ba kai can ana ko ga hanya na ana ɗan tsayawa. Ai awa an bar mutane an ce ga inda an ka yi. To ana iya ai ɗan tsaya ya gehe a sasanta ya an samu na koko. Ai aiki ya ga nan ai.
To tsaya ka jiya. Ofisa, na ji daɗin tahowarka. Ga alamu aiki na zai yi da naka.
Alahi alau.
Akwai Hillani, akwai Hausawa kai akwai yare kala kala.
Haka aka ce.
To abin da nika so da kai. Ran kasuwan mu duk wanda kaga ya ɗauko akuya ko rago ko tunkiya zai kai ta kasuwa, to a tabbata an anshi jikka gare.
Awo, kamar wanda aka yi bakin ƙofar kasuwa.
Kana ji? A anshi jikka. In an ka anshi jikka, kai ko ɗan sanda kai tsakani da Allah ka ɗan ɗibi wani abu ka kawo mai gari wani abu. Saboda cin hancin da kai ka gani, wallahi in ba kai ne ka tara abin da za ka ci sai ya buwaye ka.
Ha ni kan zuba hanci ba mai gida, ai ni har da baki ta mai haka kama.
Ko? To masha Allah.
A ci hanci a ci
To masha Allah. To salamu alaikum. Yanzu mu tai can da in gabatar da kai inda mutane, sannan akwai jika na Ayuba. Duk wanda ya kawo masara ne kakka ɗauka, kakka yadda. In mutum ya kawo masara ne shi za ka kamawa ba Ayuba ba. Mu tai in gabatar da kai ga sauran jama'a.
To.
Yawwa.
Asha!
Albishirinku jama'ar garin Aliero da kewayenta, nesa ta zo kusa, wato Jasma SIM Registration and National ID Card. Mun buɗe muku katafaren shago a nan garin Aliero a kasuwar Albasa, wanda ya daidai da hannun dama ga kasuwar Albasa ta Aliero, shago mai namba 15.
Bugu da ƙari, idan ka zo a Jasma za ka iya samu a yi ma rijistar layi. Bugu da ƙari, Jasma ba a nan kaɗai suka tsaya ba, suna yin katin zama ɗan ƙasa, wato National ID card, sannan suna yin welcome back ɗin layi idan layinka ya ɓata. Sannan kuma Jasma ba su tsaya a nan kaɗai ba, suna sayar da DSTV, plasma. Nan kuma Jasma ta shirya tsaf domin farantawa kwastomominta na nesa da na kusa a duk faɗin Najeriya. Jasama na mai farin cikin sanar da ku cewa a duk inda kake a faɗin Najeriya za ta yi ma, idan ka yi oda za ta kai ma kaya a kyauta. Saboda haka Jasma taku ce, tamu ce, tasu ce, ta kowa ce a duk faɗin Najeriya. Ga mai buƙatar siya ko sari zai iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin wayar kamar haka: 081 60 54 777, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan lambar kamar haka: 091 16 91 70 94. Sai mun ji ku.
Salamu alaikum, boka.
Asha, canza yawon bakin ka, canza ga daga ɗabi'a. Mu ba masa sallama nan.
To boka, da mi zan zo?
Shigo da kai da jar ƙaniya.
Jar ƙaniya.
Gyara zaman ka. Ka sake aljini.
To boka.
Ka wahala. Me ke tafe da kai? Dakata. Na sa abin da ya kawo ka. Matan mai gari ko? Dama sai kun gama addu'o'inku, in ba su yi ba ku yi wajen mu. To aikin ka zai kammala, amma da sharaɗi.
To yanzu boka, me ya sharaɗi?
Shiru! Na shiga sharaɗin da ba na ba, yanzu ina umarni a shayi majini.
Allah ya ja zamanin boka.
Sharaɗi na biyu, kayan huskar biri.
Haba boka.
Saurara!
Ni da ba shiga daji nake ba, ta yaya zaka ce na kama huskar biri?
To ka je ka kawo kuɗi a sai musu turare a ba su sha, su je su nemi huskar biri.
An gama boka.
Dawo! Na za ka je da riga aljani, ƙafafun aljani. Sauke sunan! Ko ka je gida babu kai babu ƙafa.
Godiya nake boka. Godiya nake boka. In dai har matan mai gari za ta bar gidan nan, to ko me zan yi?
Tashi, fita daga baya baya.
Godiya nake boka.
Je daga baya baya. Maciyacin banza.
Wallahi Lantana, kin yi kyau fa. Wallahi ai ina son ki. Kin san wani abu? Wallahi Lantana, ina faɗa miki, tun sanda matata ta yi tahiya ya zama na bata garin nan, wallahi nake so in ganki. Saboda ni na san ba wadda za ta sani farin ciki da annashuwa wadda ta wuce ki.
Gaskiya tsoro nake ji. Kai wa matan nan naka waye bai san ta garin gaba? Masifaffa ne, kowa ya san ni kan ban shiga gidan nan.
Haba Lantana, haba Lantana, To ki ji, haba, tun lokacin da matata ta yi tahiya.
Wallahi, ban zuwa.
To ki ji, tun lokacin da matata ta yi tahiya, wallahi Lantana nake ina so in ganki, saboda ni na san da cewa duk 'yan matan garin Tunga Sarki babu wadda za ta iya faranta mai gari rai in ba ke ba.
Gaskiya ni tsoron matanka nake ji.
Haba.
Matan nan naka fa tana iya wallahi daga ni har kai ta kashe.
Haba Lantana, yi haƙuri.
Wallahi tana iya ta kashe.
Haba Lantana, tunda ta yi tahiya kar ki damu, zo mu je. Zo mu.
Yanzu in muka zo muna shiga kuma ta zo fa?
A'a, ba za ta zo ba Lantana, ba za ta zo ba. Mu je, haba. Yanzu ma kin ga wannan tsaikon ma da muke yi, haba, muna ƙara ɓata ma kanmu lokaci ne. Lantana, mu je, mu je. Haba.
Ni wallahi dai tsoro nake ji.
Haba Lantana, haba Lantana, kar ki damu. Ki baki san shanuna na can bayan gari ba? To yanzu ko nagge biyu na baki.
Wallahi na raba ka, wani na iya gaya mata ya ce ya ga ka shigo da wata, sai muna nan ta zo ta shigo. Wallahi kuma ka san matanka bala'i gare ta, tana iya daga ni har kai ta kashe.
Lantana, Ke tsaya ki ji.
Wallahi.
Yanzu matata ba ta nan, kai hatta da Ayuba jikan mai gari na kora shi. Na aikai ƙauye ya tai wurin rabon hatsi. Saboda haka ki taho mu shiga ciki. Haba Lantana, taho. Haba. Ke Lantana, ina son ki san wani abu, ina so ki kuma ki samu wani abu. Eh, ki san wani abu, ki samu wani abu. Shi an rayuwa. Amma yanzu ke Lantana ana zama haka mu isa ba, muna nan muna ɓata ma kanmu lokaci. Eh, mu isa. Kin ga yanzu.
Na dai ji.
To.
Shanun da ka min alƙawalin za ka bani.
Awo, ana baki shanu. In dai shanu na, kar ki damu. Ki taho mu tahi. Ana baki shanu da komi da komi. Saboda haka shiga, shiga, yawwa, shiga Lantana, shiga, shiga, yawwa. Au, rigiji, jib, rigiji, rigiji, jib, rigiji, rabaji, baje, rabaji, rabaji, jib.
Zauna yaron arziki, zauna, zauna, zauna yaron arziki. Wancan aikin da nema na Malam Muntari ya mutu ko?
Ya mutu, shege haka zuwa yanzu wuri.
Aikin wasa. Yanzu haka so a kuma kashe ma.
Wanga aiki bai kai mu wancan ba, boka.
To. Yanzu me ke tafe da kai?
Ina son duk garin Tunga sarki ya kuwa kuɗi da na ɗaga hannu babu mai kuma ɗagawa.
Aza hannunka nan.
Albishirinku jama'ar garin Aliero da kewayenta, nesa ta zo kusa, wato Jasma SIM Registration and National ID Card. Mun buɗe muku katafaren shago a nan garin Aliero a kasuwar Albasa, wanda ya daidai da hannun dama ga kasuwar Albasa ta Aliero, shago mai namba 15. Bugu da ƙari, idan ka zo a Jasma, za ka iya samu a yi ma rijistar layi. Bugu da ƙari, Jasma ba a nan kaɗai suka tsaya ba, suna yin katin zama ɗan ƙasa, wato National ID Card, sannan suna yin welcome back ɗin layi idan layinka ya ɓata. Sannan kuma Jasma ba su tsaya a nan kaɗai ba, suna sayar da DSTV, plasma. Nan kuma Jasma ta shirya tsaf domin farantawa kwastomominta na nesa da na kusa a duk faɗin Najeriya.
Jasama na mai farin cikin sanar da ku cewa a duk inda kake a faɗin Najeriya za ta yi ma, idan ka yi oda za ta kai ma kaya a kyauta. Saboda haka Jasama taku ce, tamu ce, tasu ce, ta kowa ce a duk faɗin Najeriya. Ga mai buƙatar siya ko sari zai iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin wayar kamar haka: 081 60 54 777, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan lambar kamar haka: 091 16 91 70 94. Sai mun ji ku.